Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon sanata daga jihar Kogi Dino Melaye ya bayyana cewa idan aka yi wasa Tinubu zai fara ciyo bashi daga Opay da Moniepoint da Palmpay. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kogi, Sanata Dino Melaye, ya soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yadda take ci gaba da ciyo basussuka da ƙasashen waje da cibiyoyin kuɗi, yana mai gargaɗin cewa lamarin na iya kaiwa ga neman bashi daga kamfanonin kuɗin intanet kamar Opay da kuma Moniepoint. Melaye ya yi wannan magana ne a wata hira da tashar talabijin na Rice a ranar Litinin, inda ya zargi gwamnatin ta jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali saboda basussukan da ya ce ba su amfanawa talakawa komai. Ya tambayi dalilin da ya sa shugaba Tinubu zai nemi bashin dala biliyan 1.7 daga Bankin Duniya yayin da Majalisar Dattawa ta riga ta amince da basussuka da sai sama da dala biliyan 21 tare da ƙarin wasu da ke kan hanya. Melaye ya kuma bayyana gwamnatin a matsayin mafi sakaci a tarihin Najeriya. Yana mai cewa duk samun kuɗaɗen shiga har yanzu ana ƙara dogaro da bashi. Ya yi gargaɗin cewa ba abin mamaki ba idan nan gaba gwamnatin ta koma neman bashi daga Opay da kuma Moniepoint. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.